Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda miƙewa ya ɗauki key ɗin motar shi. Zuciyarsa cike da mamakin wai za shi zance gurin ‘'yar figegiyar yarinyar da baya tunanin ta fara ƙirgar dangi. To na ce mata me? Ya tambayi kansa cikin tsananin mamaki, wanda tsabar haushi da rashin amsa ya sa ya aje key ɗin, tare da komawa ya zauna ya dafe kanshi. Amma da ya tuna abin da Abi ya ce, sai ya miƙe da sauri ya fice cikin gidan cikin tsananin ɓacin rai. A ƙofar gida ya tsaya, sai bai shiga ba saboda kowa haushinsa yake ji. Har zai kira wayar Ummu ta kira masa ita, sai ya fasa ya kira lambar Nahalin. Domin gani yake girmansa zai zube, don wataƙila ta ce su fito tare. Ke Nahalin, kira mini wannan mara kunyar yarinyar, saƙo zan ba ta. Ya ce a gajarce yana mamakin kansa da jin haushin kansa da ƙarfa-ƙarfar da ake masa. To yaya? Ta ce tare da miƙewa tana kallon Ummu da ke kallo a wayarta. Where is Jannah? Ta ce mata da sauri. I don't know, but ɗazun tana nan. Ta ce tana ƙoƙarin miƙewa. Kamar tana waje, na ga ta sayi sabuwar waya da SIM. Ina ga lambar Huzaifa take nema. Let me call her. A'a, ƙyale ta, bari na dubo ta. Ta ce tare da miƙewa, wanda ya sa Ummu ta zauna ta ci gaba da kallon ta. Ɗan tafiya kaɗan ta yi ta hange ta zaune a kan kujera a tsakar gida. Gabaki ɗaya hankalinta na kan wayar, tana ta kiran lambar da Baturiya ke sanar mata da a kashe take. Amma ta ƙi daina kiran, sai hawaye take yi. Cikin tausayi ta ƙarasa gurinta, wanda har sai da ta ɗan tsorata. Ganinta ya sa ta saki ajiyar zuciya tare da ci gaba da kiran. Ba tare da ta ce mata komai ba. Ya isa. Yaya yana kiran ki. Yana gurin aje motoci. Wani banzan kallo ta mata kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta ji ta ce, wa kenan? Haushin tambayar ya sa ta ji tamkar ta tsinka mata mari, duk da tana tausayin halin da take ciki. Sai dai kuma ba ta son rashin zuwanta ya shafe ta, don haka ta daure ta cije ta ce, Ya Ajmal tun ɗazun ya aiko ni ban gan ki ba, ina ta neman. Ya makance ne da ba zai iya shigowa gidan ba yake nema na na yi masa jagora? Ta ce a gatsale bayan ta miƙe. Janna, ki kama kanki, saƙo ya bani kuma na isar. In kin to ki je ki ce masa na ce ba zan zo ba. Allah ya sa makantar ta tabbata ya dawwama a nan har ƙarshen rayuwarsa, in kuma ba makanta ya kama shi ba, to in ya isa ya zo ya ja ni. Janna, ki fita. Nalin ta fara magana cikin fushi, sai kuma ta kasa ƙarasawa, ta juya ta koma domin ta san ko kashe ta zai yi ba za ta zo ba. Kuma in ta daɗe duk laifin zai iya komawa kanta, wanda tuna hakan ya sanya ta wuce kamar kububuwa. Tsaki tai ta ci gaba da neman layin shi tana hawaye. Ta ce ba za ta zo ba. Okay. Ya ce domin ya yi tunanin hakan, wanda har zai ɗaga waya ya kira Abi sai ya fasa. Tare da yanke shawarar ya je da kansa ya mata warning, wataƙila ta iya sawa a fasa auren. Har Nalin ta juya ta fara tafiya bayan ta yi masa sai da safe, a ranta tana tausayinta na jawo masa raini da aka yi, amma sai ta ji ya ƙwala mata kira, wanda ta juyo ta ƙaraso. Tana addu'ar Allah ya sa ba ƙara aikenta zai yi ba, domin ita kanta haushin rainin da baƙaƙen maganganun da take faɗi take ji. Tana ina ne? Ya tambaye ta ba tare da ya daina danna wayar shi ba. Tana gurin bishiyar lemo a zaune. Shi kenan, je ki, sai da safe. Ya ce tare da zaman shi a mota har sai da ta ɓulle sannan ya fito, domin kunya yake ji wai shi zai taka ya je gurinta. A lokacin da ta ji alamun tafiya hawaye take yi, amma jin ƙamshin da ta tabbata ba na Nalin ba ne ya sa ta fara kuka da ƙarfi. Wayyo Huzaifa masoyina, don Allah ka ɗauki wayata, domin kai kaɗai nake so kuma nake ƙauna, saboda bayan kai kaɗai sauran mazan duk lusaraye ne. Ya ƙaraso tana faɗin hakan, kuma ya ji ta bai tanka mata ba. Hotonsa ta yi zooming tana shafa fuskarsa. Ina matuƙar son gemunka domin naka baya kama da irin na bagidajen mazan da suke ajewa kamar na bunsuru.
Ke? Ya ce cikin tsananin fushi wanda ko gezau ba ta yi ba. Saboda iskanci na aika a kira ki kika ƙi zuwa? Na zo shi ne za ki fara gaya mini magana don kin raina ni ko? Banza ta yi da shi, sai kuma ta ɗago ta kalle shi daidai lokacin da ya leƙa wayar yana kallon hoton Huzaifa. Shi kan dai murna za a yi masa da rabuwa da jaraba da ya yi, ni kuma a jajanta mini. Sai ya taɓe baki ganin bata ce komai ba, wayarsa ya ciro tare da nuna mata hoton, ki kalli wannan hoton. Kallon banza ta yi kamar ba za ta kalla ba, sai kuma ta kalla a wulaƙance. Na gani, gidan kifi ne, ba ka da jari ne kake son na roƙi mom ta baka? Ta ce mishi a gatsale. A'a, ya ce tare da dariyar mugunta ya mayar da wayar aljihunsa. Na zo na nuna miki na kuma yi miki albishir da cewar matuƙar kika yarda aka yi auren nan, a daren amarcinki a nan za ki kwanta. Juyowa ta da sauri tana kallon sa yayin da take son gaskata abin da ya faɗa. Gira ya ɗaga mata, sai kuma ya ɗora da cewa matuƙar kika yi abin da za a fasa auren nan ba a kawo, ki yi abin da za ki ki fasa auren nan kar a kawo ki gidana. In dai kika zo gidana sai kin gwammace da ma guba kika sha kika mutu, domin ina da matar kirki kamila mai kame kanta da alfasha. Me zan yi da ke ballagaza? Kuka ta saka da ƙarfi, sai kuma ta ga babu amfani haka, ta juya ta kalle shi ta saka dariyar takaici. Ka kwantar da hankalinka, domin in har ban sha guba na mutu ba, zan yi sanadin ranmu ni da kai, domin ba zan taɓa yarda na ja wa kaina abin kunya na auren bagidaje irin ka ba. Ok, haka kika ce? Ya tambaye ta cikin mamakin rashin kunyarta. Ɗaga masa kai ta yi tare da ɓalla mishi harara za ta wuce, sai kawai ransa ya ɓaci ganin kallon da take masa. Ya sa ƙafar shi a tsakankanin ƙafafunta wanda ta harɗe ta faɗi ƙasa, wayarta ta fashe. Tsabar baƙin ciki da zafin faɗuwar ya sa ta canyara ƙara, wanda sai ga mutanen gidan a gurin har da Hajiya Baba. Lafiya Ajmal? Na lura ba za ku taɓa barin mu mu huta ba. Daga na zo zancen shi ne ta yi mini rashin kunya, shi ne na fara koya mata yanda ake yi wa miji magana domin matata. Magana domin matata haka take mini ba ka ga, shi ya sa na gara na koya mata don kar ta ɓata mini tarbiyyar matata. Ya ƙarashe maganar tare da kallonta yana murmushin mugunta. Ba zan iya ba da kuɗin zance ba Hajiya Baba, domin ko lokacin da nake zuwa zance gurin Mushrat, in har ta ɓata mini rai ba na ba da kuɗin zance. Murmushin mugunta ya fice tare da faɗin sai da safe. Hajiya Baba ta kalle ta da take kuka sosai, ga baƙin cikin sabuwar wayar da ta siya ya fasa har ta ƙi kawowa. Kuka ta ƙara rushewa da shi. Wallahi Allah sai ya saka mana a kan shi da wacce ta haɗa auren. Ba zan taɓa yafewa ba. Ta ruga da gudu tana kuka. Fitsararriya. Kin dai ji haushi wallahi, saboda kowace mace in aka zo zance kuɗi ake ba ta. Amma ke tsabar rashin kunya ya jawo miki duka kika samu. To wallahi ba zan takura wa kaina ba, iya abin da ya samu za mu kai miki. Ta wuce tana bambami ba tare da ta kalli su Abi ba. Dad ɗin Huzaifa ya shiga cikin matsanancin tashin hankali ganin ya ƙi ci ya ƙi sha sai kuka da kiran sunanta. Wanda ganin hakan ya sanya shi yi wa Zaria dirar mikiya ba tare da shawarar Mom da take ta masa tsiya ba. Ganin zai kashe kansa a banza ba. Bai sha wahalar ganin Abi ba, wanda ya karɓe shi cikin mutunci ya mishi karɓa ta ban girma. Duk da ba a san da zuwan shi ba. Ni ne mahaifin yaron nan Huzaifa, wanda yake son Janna. Na san kuna da labarin mun zo lokacin suna Abuja, yanzun ma na ƙara zuwa a karo na biyu. Saboda yarona he is in critical condition. Na roƙe ku don Allah. Ya ce hakan tare da duƙawa a ƙasa yana hawaye. Yarona zai mutu kuma shi kaɗai Allah ya bani ɗa namiji. Ku taimaka ku bar yaran su yi aure. Abi sai ya ji babu daɗi ganin mutum da girma kamar sa da muƙami yana roƙon shi. Sai dai ko kuka ya yi ba ya tunanin za ta amince da idanunta, don idanunta ya rufe na ɗaukar fansa a kan dukkaninsu. Ka yi haƙuri, Hajiya Baba ba za ta amince ba domin idanunta ya rufe, fansa kawai take so ta ɗauka. Mu ɗin mun yi kuskure wanda ya shafi yaronmu. Ina fatan yaronka ya samu lafiya. A lokacin da muka je Abuja ba mu ji daɗi ba, amma don Allah ka ƙara kira mini ita. Na ƙara roƙonta ko za a dace.
Jiki a sanyaye ya miƙe bayan ya sanar masa da yana zuwa, ya shige sashinta wanda ya same ta da uban tulin kaya a gabanta. Tana gyarawa. Za a saka a cikin mota a kai gidan Ajmal. Saura ne wanda ba a kai ba. Hajiya Baba, mahaifin yaron nan ne ya ƙara zuwa fa a karo na biyu. Kai dakata, da hankalinka kake ƙoƙarin neman aure cikin aure? Ni ban ga wani abin damuwa don ya rasa Janna ba, saboda ban taɓa ganin ubanka ba sai ranar da aka kai ni ɗakina. Mu muka yi zamanmu lafiya lau, har da ya mutu sai da na yi kwanaki ban dawo hayyacina ba. Amma su da yake yaran ƙarshen zamani ne, wai sun iya soyayya. Har yake shirin kashe kansa, to ka ce masa ya mutu kansa, don ba ni za a turmuƙa a rami ba. Ta ce tare da ci gaba da aikinta. Ganin ba ta da niyyar zuwa ya shigo da shi har cikin sashin nata, wanda tana ganin shi ta ci magani ta ci gaba da aikinta ba tare da ta kalle shi ba. Barka Hajiya. Kai dakata, yi waje ka bani guri domin babu kalmar da za ka yi amfani da ita na sa a fasa auren nan. Ku ma kun san ai haramun ne neman aure cikin aure, amma saboda mugun son zuciyarka kake son a fasa don a ba wa ɗanka da yake ɗan gwal ne ko? Janna da take kwance tana kuka cikin bargo, haƙoranta na karkarwa don ta tabbata da gaske auren za a yi mata. Tun ranar da aka yi jeren ɗaki ta kwanta ciwo take kuka da shuka rashin mutunci da ihu, amma a banza. Jin an ambaci mahaifin Huzaifa ya sa ta diro daga gado da take kwance, wanda Ummu ke gefenta, har hawaye ta yi mata akan ta tashi ta sha ko ruwan tea ne, amma ta ƙi. Ganinta kawai suka yi a gabansu, cikin kuka ta kalli mahaifinsa ta ce, "Dad, ina Huzaifa? Wallahi na yi missing ɗin shi, don Allah ka gaya masa ya zo gare ni domin zuciyata ba za ta iya ɗaukar girman rashinsa ba." Munafuka, dama lafiyarki lau kike ma mutane iskanci, ki kwanta kina numfarfashi, amma yanzu daga ambaton Huzaifa kin sheƙo da gudu kina gudun fanfalaki. Cewar Hajiya wanda bata bi ta kanta ba. Tashi ki wuce ciki domin yanzu ke matar wani ce. Ta ce tare da kama ta, wanda ta fuske ta kama ƙafafun mahaifinsa da ya fara tafiya domin ya sare ba za ta amince ba. Ɓata bakinsa kawai yake. Don Allah kar ka tafi, ka gaya wa Huzaifa ya buɗe wayarsa zan kira shi. Mu gudu mu je can mu yi aure. Ta ƙara faɗi cikin kuka. Au, ki gudu ki bar ni da jin kunya ko? Kina ganin an fara zuwa bikin? To in kika ga kin leƙa waje sai ki gudun wawiya kawai. Ta ce tare da kama ta ta riƙe ta tamau ta shigar da ita ciki, wanda ta yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Haba ‘yan nan, to ko mahaifinki na riƙe ai bai isa ya ƙwace ba. Ta ce tare da kai ta har cikin ɗakin da ta rufe ƙofa. Ummu, Ummu, shi kenan. Hajiya Baba ta raba ni da masoyina Huzaifa, na shiga uku. Ta ce tare da ƙara rushewa da kuka ta faɗa jikinta. Huzaifa kwance a tangamemen falonsa yana riƙe da wayarsa da Dad ɗinsa ya kai mishi tun ranar da suka je gidan su Janna. Har yau zuciyarsa bata daina tunanin wulaƙancin da Hajiya Baba ta yi musu ba, wanda ya cika da mamaki. Ya gaskata kura ce da fatar akuya. My son, do you mean you will keep thinking about her? Kana son na rasa ka ne? Ka san cewa ba zan iya rayuwa in har babu kai ba. Mom ɗinsa ta ce cikin muryar kuka tana share hawaye. I love her, Mom. I really love her. Tun ranar da muka haɗu a filin jirgi na ji a raina da ita kawai zan iya rayuwa. Ita ɗin tamkar maganaɗisu ce a cikin rayuwata. Don Allah ku taimaka ku ba ni ita. Kar ku sanya zuciyata ta buga. Sai ya riƙe hannun Dad ɗinsa yana dannawa a kan ƙirjin shi da ke harbawa fat fat fat. Wanda har sai da mahaifinsa ya cire da sauri saboda irin ƙarfin harbawar da take yi. Ka ji ko Dad? Harbawar da zuciyata take yi ƙara min son ta take a cikin zuciyata, wanda in har ban same ta ba zan iya mutuwa. Kamar ƙaramin yaro ya saka kuka tare da rungume mahaifinsa da yake kallonsa cikin tausayawa. Ya kamata mu koma gidan su Janna mu ƙara roƙonta, saboda in har ɗana ya mutu Na rantse sai na yi shari'a da ita. Cewar Mom da take zubar hawaye, domin ba ta taɓa ganin abin da ya ƙwallafa ranshi a kai har ya kai shi zubar da hawaye da kwanciya ciwo ba. Na nawa? Saboda me? I went to Zaria jiya. Kuma ya rage one week aurenta da shi. What? Ya ce tare da miƙewa tamkar zai zura. No, it cannot be her. Janna ba za ta bari a yi mata aure ba. Ba in dai ba da ni ba. Ya ƙara faɗi cikin zautuwa, sai kuma ya sa kuka ya koma ya kwanta. Yana surutai kamar ya zare. Inna lillahi, suma yake yi fa, kar ya mutu. Cewar Mom ganin idanunsa na ƙaƙƙiftawa. Da sauri Dad ya kama shi ya rungume yana kiran sunansa, Janna. Ya ja sunan tare da yi mishi wasali da gunna, sai kuma ya shiru. Can ya buɗe idanu ya fara tari sai aman jini, wanda ya ɗaga hankalin iyayensa suka sa ihu tare da kiran direba. Dad ya tarairaye shi ya sanya a mota yana girgiza shi da kiran sunan shi, amma ina, sai aman jini yake yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.